Amma yanzu saboda zamani, musamman saboda zancen tsaro, yanzu ta kai har ba ma ɗaukar ɗalibi sai dai daga garin da yake, ubansa ya zo mun san uban, ko kuma idan mai hankali ne kamar wanda ake cewa gardi mai zaman kansa, to ya biyo ta kan wani abokinmu da mu mun san shi, wanda ko da wani abu ya faru kai tsaye za mu je wajen wannan mutumin ta hanyar sa wane ya zo. Amma idan ka ga yaro wanda yake bara, mu nan da wahala ka samu ɗan shekara 12 yana bara. Yawwa, dole ne ba yanda za mu yi. Amma wallahi idan na ga, musamman na ga yara suna bara a danja, in ka ji halin kore su nake wallahi.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Kano Almajiri. Shirin Kano Almajiri shiri ne da zai dinga yin nazari da bincike a cikin harkar almajiranta da yadda ta samo asali da kuma yadda ake gudanar da harkar a yanzu haka a jihar Kano, da kuma jin irin ƙalubale da nasarori da harkar ke samu, da kuma yin duba kan matsalolin domin nemo hanyoyin da za a warware su a matakai daban-daban. Inda a wannan rana muka samu damar halartar ɗaya daga cikin manyan tsangayu a nan jihar Kano, wato tsangayar Alaramma Malam Yakubu Muhammad, wadda ke a unguwar Iso a cikin ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance. Da farko za mu so mu san suna da kuma tsangaya.
To, masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko sunana Yakubu Muhammad. Yawwa. Kuma tsangaya, duk da zamani ya zo dai, ita tsangayar ni gadarta ne a wajen malamina. To amma kuma saboda Allah ya haɓaka ta ta hannuna, tun da duk karatun da muke iya wannan sura muke yi. Duk da girmama yanda abin ya yi da kuma sakamakon a nan akwai wani gini da federal government ya mana. SUBEB ake yi, SUBEB ko UBEC.
UBEC.
Yawwa, tunda shi ne federal government. To ta zo ta mana gini. To saboda haka ta ce mu faɗi sunan tsangayar. Muka rubuta mata da abubuwa da dama. Saboda haka sai suka ɗauki nasu, sai aka sa wa makarantar tsangayar Malam Yakubu. Ga hina ana za ka gani a rubuta tsangayar Malam Yakubu.
Tsangayar Malam Yakubu.
Wannan veterinarian haka suka rubuta. Su suka aiko da sunan aka rubuta. Yawwa, to saboda haka kaji sunan makaranta kenan.
Na'am.
Eh.
To Alaramma Malam Yakubu, kasancewar tsangayar na ɗaya daga cikin manyan tsangayu a nan jihar Kano.
Na'am.
Wanda take da dogon tarihi na yaye manya-manyan ɗalibai na karatun Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Shin idan aka tambayi malam mece ce harkar almajiranta, ya abin yake?
To, harkar almajiranta wani abu ne wanda kowa ya san shi. Yawwa. Abu ne wanda shi duk da haka mutane suka da ba don Allah ya kawo ilimin zamani ba ma ai wannan aka sani. Ko Turawa da suka zo sun zo sun same mu akan karatunmu. Yawwa. Idan kuma ce almajiri kawai, in aka koma sai a ce ɗalibi, sai kowa ya huta. Yawwa, duk a daina wani biye-biye. Idan an ce almajiri, ɗalibi mai son sai ya haddace Ƙur'ani. Yawwa, duk wannan mu da ka gan mu nan kowanne aikinsa kawai ya yi ƙoƙari ya haddace Ƙur'ani. In ya haddace kuma Allah ne ya san kowa abin da zai tafi. Yawwa, tunda ka ga ba ni kaɗai ba ne, asalin mu a nan muna da yawa. To wasu kowanne akwai harkar da ya tafi, ba abin da babu a cikin mu. To saboda haka ni da Allah ya yi mun tadaruki sai na hau kan wannan hanyar. To saboda haka kuma ga ina Allah ya karɓi abun, ko ina muna da hannu a garuruwa daban ba iya nan ba. Yawwa. Kuma a zancen amfanin Alƙur'ani shi ba da iyaka. Yawwa. Ko ba komai akwai hadisi da yake nuna da mutanen gari za su yi wa Allah abin da ba shi kenan ba, su cancanci azaba. Daga inda ƙananan yara aka fara koya musu a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai Allah ya ɗauke abu. Daga nan sai an yi shekara 4 Allah bai wayi mutanen garin ba kwata-kwata, saboda albarkacin wannan sunan Allah Alƙur'ani da aka karanta. To ka gani idan aka ce za a ɗauko fa'idarsa ba ta da iyaka. Sannan kuma zance na Allah da Annabi, duk wanda ka ga yana karatun Alƙur'ani, ni a gurina da kuma duk wanda zai mana adalci, lahira ake kallata.
Wannan shine zance na Allah da Annabi, shine na ƙarshe kankat. Yawa, duk wannan kaga, domin idan ka kula zaka ga abokan ku nan kaza kaza, wannan ya mallaki kaza, wannan ya mallaki kaza, amma kai duk ka haƙura ka tafi sai ka haddace Qur'ani. To ka san abin ya fi ƙarfin duniya. Yawa, wannan shine amsa ta kanka. Duk wannan kaga yana fafutuka sai yayi, to shikenan, in Allah ya yarda lahira ake so a je a game da Allah lafiya, a samu kuma abin da Allah zai da bayar.
Na'am, to arama Malam Yakubu, ita tsangaya guri ne da ake kawo ɗalibai daga sassa daban-daban. Wane matakai ake bi wajen karɓar ɗalibai a bisa al'ada da aka saba a tsangaya a jihar Kano?
To, da ba dan zamani ya zo ba, mu duk lokacin da muka yi namu yawon karatu, kawai sai dai ka ɗaure kayanka ka tafi gari kaza. In kuma ka je, kawai malamin zaka je ka samu ka gaida shi, ka faɗa masa daga inda kake. Shikenan, shi kuma ya maka masauki, ya haɗa ka da wanda zai haɗa ka. Amma yanzu saboda zamani, musamman saboda zancen tsaro, yanzu ta kai har ba ma ɗaukar ɗalibi sai dai daga garin da yake, ubansa ya zo mun san uban, ko kuma idan mai hankali ne kamar wanda ake cewa gardi mai zaman kansa, to ya biyo ta kan wani abokinmu da mu mun san shi, wanda ko da wani abu ya faru kai tsaye za mu je wajen wannan mutumin ta hanyar sa wane ya zo. To yanzu saboda halin zamani yanzu a haka ake. Yawa, da wahala haka kawai mutum ya fito daga wani gari, ko babba ko yaro, ya ce ya zo makaranta kuma a ce ga guri ya zauna, ba a yi.
To kamar a harkar ɗaliban almajiran kenan, daga wani mataki ake farawa zuwa wani mataki?
To ba abin da babu. Kaga za a kawo ɗan ƙanƙanin yaro a gurin mu, za mu koya masa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya iya tun daga Fatiha. Idan ya ɗauki Fatiha, mu dawo mu ɗauki Nasi, mu je sai ya je alamtara kai ba. Idan ya je alamtara kai ba, daga nan muka ji ya iya, mun yarda, sai a zai sai a rubuta masa alif an baki wauzal. In ya iya daga Nasi za mu ɗauka sai mun kai alamtara kai fa dai. Idan muka kai alamtara kai fa, muna ganin duk harafin da yake Qur'ani gaba ɗaya an same shi. Da kuma daga nan sai mu jiyo da wasali, daga wasali sai mun zo Nasi. Da kuma idan muna ganin duk abin da sunansa wasali ya san shi, daga nasin kawai kuma sai mu ɗauki karatu a rubuta Fatiha, tunda ita ce faru, kuma sai mu dawo sai a rubuta Nasi, sai Falaki, sai ƙul huwallahu. Shikenan, daga nan wanda Allah ya sa zai har ya je ya zama abin da zai zama. Idan kuma wanda Allah ya sa a hanya zai tsaya, shikenan dai. Amma haka ake bi, a jere abin yake ƙwarai da gaske.
Al'umma a yanzu na kallon harkar almajiranta kamar a matsayin harka ta barace-barace. Shin akwai bambanci a tsakani?
To bambancin kwa ba shi da iyaka. Domin mu nan mu da muke yi, idan ka ga a cikinmu mai bara, sai dai akwai 'yan ƙananan yara, amma duk mutumin da ya fara ɗan hankali za ka samu mu ajiye ta muke yi. Zance na gaskiya, in dai mutum yana da hankali, kaga yanzu na gaban nan na ba wani mutum da yake yin bara, sai dai 'yan ƙananan yara 'yan mutsi-mutsi.
Mu kalli batu na sana'o'in dogaro da kai, musamman ga su almajirai in sun fara tasawa. Akwai wani tsari da tsangaya take da shi na koyawa almajiri sana'a domin ya dogara da kansa?
Akwai shi, musamman kasuwanci. Idan an ce kasuwanci, kaga yanzu ina da nawa almajiran waɗanda wasu suna Sabon Gari, wasu suna Kwari, wasu suna Ƙofar Wambai. Ka gani? Akwai, ina da su waɗanda idan mutum ya taso in kasuwancin yake so, musamman in ya bi ni a hankali, saboda dama Allah yana sanar da mu daidai gwargwadon iko, insha Allahu wannan zai karatu. To wanda zai karatu nan sai a fahimce shi, sai a raka shi, insha Allahu sai yayi. Idan kuma ya mana biyayya nan muna tare da shi, sai mu samo masa, sai mu haɗa shi da wani. In kasuwanci yake so, idan aikin ƙarfi, idan ƙananan sana'o'i kamar shushana, kamar wanki, kamar wankin mota, duk wannan ana barin mutum ya yi, saboda idan bai ba, ba abin da zai riƙe kansa. Amma in ya iya zai riƙe kansa kuma ya taimaki wani. Kuma wannan ɗin ba hallau ba ta hana karatu. Yawwa. Amma idan ka ga yaro wanda yake bara, mu nan da wahala ka samu ɗan shekara 12 yana bara. Yawwa.
Sai dai ƙasa da haka.
Eh, sai dai ƙasa da haka, ƙasa da haka za ka samu insha Allahu rabbi ana yi. Yawwa, kuma ina faɗa maka ana kawo mana abinci daga gurare daban-daban, muna samun taimakon Allah. Yawwa, saboda haka ba mu da matsala. Amma bara gaskiya muna yi. Yawwa, amma ba ta
Mu dubi batu na harkokin ilimi na yau da kullum bayan karatun Alƙur'ani, ya ake bi wajen koyawa almajirai sauran ilimummuka kamar na hadisi da na zamani?
To ilimi kamar wannan duk muna yi. Muna yi, muna ware ranaku mu da muke koyarwa. Muna ware Alhamis, a Juma'a da Talata. Yawwa, ana koya ilimi musamman fiƙihu, shi aka fi abin nan tunda shi ne wajibi. Yawwa. To kuma kamar ilimin zamani akwai 'yan basda, akwai ragowar ƙungiyoyi da suke zuwa Alhamis da Juma'a, su ma suna yi. Wannan ko yau sun zo, masu abin sun zo sun ga yadda tsarin karatun yake. Yawwa, wannan duk muna yi.
Akwai tsari na tallafawa almajiri idan ya nuna sha'awar tafiya makarantun firamare ko gaba da firamare har zuwa matakin jami'a?
To wannan ya danganta, ni ne nake da wannan alhakin. Yawwa, tunda yanzu na faɗa maka ina da ɗana ne yana karatu a jami'a. To amma ban sauke ba sai da ya rubuta mun Alƙur'ani, ya karatun ilimi daidai gwargwadon iko, sannan na sake shi ya tafi. To kuma duk yana da ƙanne, wannan duk ra'ayi ina kansa, saboda a ni kwanciyar hankali na sai na ga an haddace mun Ƙur'ani kuma an rubuta min shi. To daga nan bana jin tsoro mutum ko ina sai na sake shi, in dai na san hanyar babu halaka.
Akwai wani kira da za a yi musamman a matakin gwamnatin jiha da tarayya domin shigowa harkar almajiranci a tallafawa harkar?
To abu ne, alhamdulillah, abu ne sananne. A kuma yanzu kaga ba zan ce gwamnati ba ta taimakon mu ba. Na faɗa maka ga block nan da aka gina mana. Muna karatu a ciki, muna kwana. Banɗakanmu ma guda uku ne, wannan duk federal government ce ta mana. Kuma a yanzu haka muna nan muna ƙoƙari saboda gurin mu ya muna kaɗan. Ita gwamnati ita ce uwar kowa. To muna fata Allah ya kawo dalilin da za a samu wani waje mai faɗi a yi mana gini. Kuma mu da abin da muke so da zai yiwu, mun san abin ya fi ƙarfin gwamnati domin gaskiya an mata yawa. Amma a ce muna da abinci. In muna da abinci, baran nan da kake ji da gani, wallahi tallahi mu ma ba ƙaunarta muke ba. Ina faɗa maka dole ne idan ka ce mutum bai zai je ba, me za ka ba shi? Yawwa, dole ne ba yanda za mu yi. Amma wallahi idan na ga, musamman na ga yara suna bara a danja, in ka ji halin kore su nake wallahi. Da yawa ni da kaina nake kore su. Yawwa, saboda ba ma so. To amma abu ne bayan da za ka yi. Yawwa. Kuma ina faɗa maka mu gaskiya bara mu ɗan lokaci da wahala ka samu ɗan shekara 15 yana bara. Yawwa, sai dai za ka samu ya samu yana inda yake wanki, za a bashi abinci ko ɗan ɗaukar ruwa. Waɗannan ƴan ƙanana ma ƴan shekara 10, 8, 9 du za ka samu kowanne da gidan uwar ɗakinsa. In mun tada karatu zai je ya ɗeba mata ruwa, in ta ƙare abinci za ta bashi. Yawwa, saboda haka inan da muke yi a gwamnati to ta zo ta taimake mu, ita ta san komai, musamman abinci. Yawwa, saboda abincin da shi ne wanda za a ce larurar rayuwa ce, shi dole ne bayan da za a yi. Yawwa, amma idan muka samu wannan aka ce kuma mana caf da mai, kuma a zo a gina mana inda za mu ke kwana muna karatunmu, ai kaga alhamdulillah buƙatar mu ta biya.
Na'am. To a ƙarshe malam, duba da cewar tsangayar ka na cikin jihar Kano, daga waɗanne jihohi ake samun almajirai a kawo su zuwa nan jihar Kano?
Na faɗa maka ba inda ba ma karɓa in an kawo. Duk nan jihohin nan, musamman maƙwabta, Jigawa, Kaduna, har Jos, Katsina kwa dama da Kano da Jigawa da Katsina da Kaduna duk abu ɗaya ne. Saboda haka daga guri-guri ina da almajirai da dama.
To madalla, ƙarshen tattaunawar kenan a wannan rana tare da alaramma Malam Yakubu Muhammad, guda cikin manyan malamai a ɗaya daga cikin manya-manyan tsangayu na jihar Kano. Sai ku biyo mu a wani sabon shirin domin jin wata sabuwar tattaunawar. Na bar ku lafiya.